حسبي ربي جل الله، ما في قلبي غير الله، نور.
Wannan jin daɗin a lahira. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance mai yawan shauki zuwa ga Allah. Yayin da Ubangiji subhanahu wata'ala ya bai Annabi zaɓi tsakanin zama a duniya ya ci gaba da rayuwa da jin daɗin rayuwa ta duniya, da kuma ya taho gurin Allah ya haɗu da Allah. Da ya ba shi wannan zaɓin, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya zaɓa haɗuwa da Allah. Kamar yadda ya zo cikin hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito cikin sahabbansa ya ce, "Hakika inna abdan," hakika wani bawa, kansa yake nufi, saboda shi ba ma'abudu ba ne, Abdullahi wa Rasulullahi. Sannan wannan ubudiyar matsayi ne na manzan Allah, matsayi ne Allah ya jingina Annabi zuwa gare shi da cewa shi mai bautarsa ne, matsayi ne na manzan Allah. Amma a ɗauki bautar Allah a bashi, wannan rusa da'awarsa ne da kuma sukan tauhidi. Sai ce, "Inna abdan khayyara Allah," Allah ya bashi zaɓi, kansa yake nufi, baina duniya wa baina ma inda Allah, zaɓin ko dai duniya ko kuma abin da yake wurin Allah na arziki. Wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Fa ikhtara ma inda Allah, sai ya zaɓi abin da yake wurin Allah saboda shauƙinsa ga haɗuwa da Allah. Da sahabbai suka ji wannan hadisin, sanda ana zaman lafiya, Annabi bai shiga cutar ajali ba, ya faɗi wannan hadisin, sai sahabbai suka yi kuka. Yayin da wafati ko ya zo wa Annabi bayan shekaru da faɗan wannan hadisi, bayan wani lokaci sai ya tabbatar da wannan shauƙin nasa, ya tabbatar da wannan gunjin nasa da yake na haɗuwa da Allah don ya ci daga arzikin da yake gurin Allah na karama ta lahira. Aka tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, zama a duniya ko ɗaukar ransa? Ya ce, "Balir rafiqul a'la," abinda ya zaɓa abokan zama maɗaukaka, tafiya gurin Allah. Sau uku ya ce, "Balir rafiqul a'la, balir rafiqul a'la," sai ya zaɓi tafiya zuwa ga Allah. To ya bayan Allah, mu sani shi shauki zuwa ga Allah kamar wata tafiya ce, kamar wata tafiya ce ta zuciya, amma tafiyar ta zuciya ce. Zuciyar mai shauƙin ne za ta tafi zuwa neman yaddar abin da yake so, shine Allah subhanahu wata'ala. Sannan kuma fincikewar zuciya ce daga kan soyayyar wasu abubuwa, a miƙa soyayyar zuwa ga Allah. Saboda haka shi masoyin Allah da'iman yana mai shauƙin haɗuwa da masoyinsa Allah. Za ka ga zuciyarsa ba ta nutsuwa, zuciyarsa ba ta samun kwanciyar hankali har sai ya sadu da masoyinsa mai wanda yake ƙauna, Allah ta'ala. Saboda haka a gurinsa za ka ga babu wani ma'abu a gunsa in ba Allah ba. Sannan ba wanda ya cancanci cikakkiyar soyayyarsa da ƙaunarsa idan ba Allah subhanahu wata'ala ba. Dukkan abin da Allah yake so shi yake so, abin da duk Allah baya so baya so. Sannan wannan shauƙin babu wanda ya san shi, babu wanda ya ɗanɗana zaƙinsa, sai wanda ƙaunar Allah ta sauka a cikin zuciyarsa kuma ta yi yabanya. Ƙaunar Allah ta mamaye, ta dansashe zuciyarsa. Mu duba ya bayan Allah, ga Musa alaihi salam yana cewa sanda ya fita da Banu Isra'il ya kwato su daga azabtarwa da bautarwa ta Fir'auna, sun doshi Ardul Muqaddasa. To anan Allah ta'ala bayan ya ce wa Musa, wa ikhtara Musa li qaumihi 70 rajulan li miqatina. Musa ya zaɓi mutane 70 zaɓaɓɓu, ba mutane ordinary ba, ba kawai ba, zaɓaɓɓu. An zaɓe su ne nagartarsu, ɗa'arsu, kyawawan ayyukansu, tarbiyyarsu da akhlaq. Sannan aka zaɓe su su 70 don su je gani da Allah. Amma akan hanya, saboda shauƙin Musa alaihi salam da yake da shi, sai ya ga waɗannan tafiyarsu da kaikaita suke, saboda shi shauƙinsa ya fi nasu. Kawai sai Musa ya gaba zai je gani da Allah, amma a dinga tafiya haka, sai ya gaba ya bar su kawai. Sai Allah ta'ala ce, "Wa ma a'jalaka an qaumika ya Musa? Me ya gaggauto da kai ka bar su a baya kai har ka zo?" Sai ya ce, "Allah, su suna bayana, wa ajiltu ilayka rabbi litarda. Ni na yi gaggawa na zo gunka litarda, dan ka yarda da ni, yadda ka na zo nema." Kaga shauƙinsa ya fi nasu, tafiyar ba ɗaya ba ce. To saboda haka shi shauƙi tafiya ce ta zuciya.
Tafiyar da zuciyar Musa alaihi salam ta yi na shauƙi zuwa ga Allah ya fi na waɗannan zaɓaɓɓun su 70, kuma zaɓarsa aka, amma bai kai ba. Mu duba ya.
حسبي ربي جل الله.